Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Duniyarmu, kashi na 7, wanda marubuciya Mamuji ta rubuta, wata baiwar Allah daga Jidda ta ɗauki nauyin kama shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Marubuciyar kuma Allah ya ƙara mata basira, amin. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne da inda muke ce muku. Ai kuwa hakan aka yi, don tuni ta fara rage nisan da ke tsakaninsu ta hanyar ƙirƙirar yawo kullum tsakaninta da Shukura da Ashir da Imran. Duk inda aka je shopping, Ashir na Nabila kawai yake biya, sai ya ce masa, "Kai ma ka biya na matarka." Haka zai cire kuɗi ya biya har da riƙo mata sauran kayan ya yi ta mita. Gidan Anti Kubura ma sun je har sau biyu, wanda nan ma ta ƙara tsumo ƙanwarta da kuma har da Nabila ma. ‘Yan uwa, a nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Yau wani fitinannen turare mom ta bawa Nabila, ta ce ta bawa Shukura ta sa a yau ɗin. Cikin farin ciki kuwa Nabila ta bata ba tare da ta faɗa mata daga mom ya fito ba. Karɓa ta tana murna saboda ƙamshinsa, ta fice zuwa fat ɗinsu saboda dare ya yi. "Imran, zo ka karɓi wannan maganin ka shanye." Kallon Daddy ɗin ya yi kafin ya mai da kallonsa ga maganin ya ce, "Dad, ni fa wani abu na gani ba magani ba." "Eh, ruwa ne, amma na magani ne, maza shanye." Karɓa ya ba ɓata lokaci ya shanye, ya yi musu sai da safe ya wuce. Yana fita falon tun a hanya ya ji wani irin ƙarfi na taso mishi. Nabila na kicin, ta ga fitarsa, da gudu ta yi ɗaki ta ɗau wayar mom. Ta kira Shukura, tana ɗauka cikin sauri ta ce, "Matar ɗan uwa, ki maza ki duba min falon ku ko kicin. Anan na bar waya ta, yi sauri please." Wanka ta fito ta saka 'yar ɓangilalliyar rigar baccinta, ta shafa turaren. Tana cikin ɗaura gashinta Nabila ta kira ta. Yadda ta zalzale ta ne ya sa ta fito falon da sauri ba shiri ta fara duba wayar. Jin an buɗe ƙofar falon an shigo ne ya sa ta ɗagowa da sauri cikin firgici saboda ta ɗauka tuni ya shigo yana ɗakinsa yana bacci. Wani irin yawu ya haɗa yana kallon ta ido a ƙanƙance. Ita ma yawun fargaba ta haɗiya tana kallon irin kallon da yake bin jikinta da shi. Gashi ba wani cikakken shiri ne ta yi ba, sai net kawai da take da shi a kanta, daga ita kuma sai pant a jikinta. Juyawa ta yi da mugun sauri za ta gudu ɗaki, hannu kawai ya sa ya riƙo ta tare da birkito ta yana jefa bakinsa cikin nata. Jiya hakan ma ba isar sai zai yi ba, sai kawai ya ɗaga ta zuwa bedroom ɗinsa. Sosai hankalinta ya tashi don sam ba ta son wani abu ya shiga tsakaninsu yanzu, har sai ya aminta da ita a matsayin mata. Kwacewa ta fara ƙoƙarin yi, amma sam ƙarfinsu bai zo ɗaya da nata ba, ga kuma ƙarin abin da take ji yake cinsa. Kwantar da ita ya yi a gadonsa tare da yi mata rumfa da jikinsa, yana mata wasu irin abubuwa. Idanunsa gaba ɗaya sun rikirkice sun koma wata kala ta daban. Sosai take ƙoƙarin ƙwace kanta, amma ina, duka ya fi ƙarfinta. Sai da ya sama wa kansa nutsuwa tukunna, mummunan aiki ya mata saboda bai taɓa tunanin budurwa ba ce, sosai ya ji gamsuwar da bai taɓa ji ba. Wata irin nutsuwa da farin ciki ke shigarsa saboda bai taɓa kusantar irin wannan ba. Ita kuwa jikinta ya hau jijjiga saboda tsananin zazzaɓin da ya kama ta.
A nan take fuskantar sabon yanayi. Ɗaukar ta ya kai toilet ya gyaro ta ya dawo ya canja bedsheet ɗin. Ya ɗauko magani ya bata ta sha, nan take ta fara baccin wahala. Wanka ya yi shi ma kafin ya zo ya kwanta a jikinta, shi ma bacci ya ɗauke shi. Da asuba ma a nan ya yi sallarsa bai fita ba. Ƙarfe 8 ta tashi da sabon kuka. A hankali ta cikin mirror ya kalle ta, saboda yana tsaye ne gaban mirror yana fesa turare. Dan ya ce mata, "Ya aka kuma daga tashin ki sai kuka?" Kin magana dai ta ci gaba da zura kukanta. Ajiyar zuciya ya tare da girgiza ta kai, ya ajiye turaren da ke hannunsa ya nufo ta. Yana mamakin yadda sam kuka baya bata wahala. Bakin gadon ya zauna tare da cewa, "Ya aka yi ne? Ban yi sallah ba." Kallon ta yayi da wani irin ido. Ya ce, "Ba za ki iya tashi ba ko ki ce sallah za ki shi ne sai ki fara kuka?" Ɗaukar ta ya kai toilet ta yi wani wanka tare da alwala. Ya dawo da ita ta yi sallah. Ƙarfe 10:30 suka ga Shukura shiru ba ta shigo ba. Haka ma Imran. Mom ta kalli Nabila da ke ƙoƙarin ajiye flask ɗin dining ta ce, "Nabila, lafiya kuwa Shukura har yanzu ba za ki kira ta a waya ki ji ko lafiya ba?" Kafin ta ba mom amsa, wayarta ta fara ringing, ɗagawa ta yi tare da cewa, "Good morning, doctor." "Morning, Nabila. Aisha ce ba ta da lafiya, ba za ta iya zuwa ba. Ni kuma kawai dai ki kawo mata breakfast." Kallon da mom take mata na jiran bayani ya sa a sanye ta ce, "Wai Shukura ce ba ta da lafiya, ba za ta iya fitowa ba." Zaro ido mom ta yi cikin fargaba ta ce, "Oni Laurat, me zan ji haka? Nabila, maza da abincin mu dubo ta." Suna shiga falon ganin har da mom ya ɗan shafa kansa yana fuskewa. Gaida mom ya yi ya ce, "Imran, ina fatan dai jikin nata ba wani ciwo ba ne ko?" "Eh mom, zazzaɓi ne kawai." Kiranta ya je yi. Yana shiga ɗakin ya tarar ta tashi tana ƙoƙarin tashi cikin sanyin kuka. Saurin hawa gadon ya yana faɗin, "Please ki daina kukan nan kafin mom ta gani ta ce wani abu ne miki." Kallonsa ta yi alamar tambaya ya ce, "Eh, suna falo, wai dubiya suka zo." Rintse ido ta yi ta ce, "Me ka ce musu?" Ni shi kenan ma su mom za su san me na yi, na tabbata kenan karuwa. Rufe mata baki ya yi a nasa bakin yana kallon ƙwayar ta ya ce, "Na yarda saboda na tabbatar da ke ba ita ba ce a daren jiya." Ɗauke idonta ta yi da sauri saboda kunya. Doguwar rigarsa da hijab ya sako mata suka sako tana takowa da ƙyar dama bata san su mom sun fahimci komai ba. Mom na ganin Shukura ta ɗan fahimci wani abu amma sai ta ɗauke kai cike da jin tausayi ta gaida mom. Amsawa ta yi tare da yi mata ya jiki, bata wani ɓata lokaci ba ta yi tafiyarta. Don kafin ta zo ne ta fahimci abin da ya faru da abin da zai sa ta zuwa. Nabila kuwa idan Imran ta ɗan fakaita ta hau tsokanar Shukura. A nan dai ta shiririce tana taya dakto jinyar mara lafiyar tashi. Sosai ta narke masa ya ta faman jinyarta har mamakin biye mata yake cikin 'yan kwanakin. Ko da ta warke bata koma ɗakinta ba, sai suka ci gaba da kwana a ɗakinsa. Sai dai idan ta je wanka ko saka kaya a ɗakinta. Sosai suke zuba soyayyarsu don ko ɓangaren mom yanzu bata cika daɗewa ba har dai idan yana gida. Sam yanzu ya saba wanka ma idan ba ta kusa baya iyawa. Saboda yanzu ya saba suna wanka yana suna 'yan wasanninsu. Tura ƙofar bedroom ɗinta ya ya shiga da 'yar siririyar sallama. Ba ta ɗakin amma ya jiyo motsin ruwa a toilet. Hakan ya sa ya san tana ciki. Tsayawa ya gaban mirror yana tunanin saurin da yake na son zuwa asibiti saboda yau yana da tiyata har biyu. Gashi mom ta ce ya kira mata ita saboda wayarta a kashe.
Wayar ta yango cikin durowa gaban madubin, ya saka hannu ya ɗauko yana tuno canjin wayar da suka taɓa yi. Kunna wayar ya yi ɗan sake kallon hotunan da ke ciki. Yana kunnawa kuwa hotunan bai fara buɗowa ba kira ya shigo. Alhaji Manga ya maimaita sunan da ya gani a rubuce. Wani irin nauyi zuciyarsa ta masa, ya tsuke fuska sosai har kiran ya katse. Aka ƙara kira, cikin tsananin ɓacin rai ya ɗaga kiran. Yau kin ga damar kunna wayar ko? To Shukura, duk abin da kike yi yau ki zo gidan Kubura, ina son mu haɗu. Yana gama ya kashe wayar ya bar Imran da waya a hannu cikin tsananin mamaki da takaici. Message ne kuma shigowa wayar ya sai ya buɗe cikin wani sabon takaici. Salam Adda, ina miki albishir da mama ta sauko sosai, sai dai nauyin neman ki take. Saboda abin da ta yi miki, don haka ga adires ɗinmu nan, na tabbatar da za ta yi farin ciki da ganinki. Daga Mufida. Maimaita saƙon ya yi sosai kafin ya kalli adires ɗin sosai, ya kashe wayar ya maida. Tana fitowa ta gan shi tsaye fuska nan a tamke, ta saki murmushi. Tana ƙoƙarin ƙarasowa gunsa ya nufi ƙofar yana cewa, ki je, mom na neman ki. Ok Tom, kuma please ni ma ina son zuwa gun Anti Kubura yau. Rintsa ido ya yi da ƙarfi ba tare da yau ba ya ce, idan kin shirya da wuri zan aje ki, idan kuma kin tsaya ɓata lokaci kuma to. Bai ƙarasa ba ya yi ficewarsa saboda takaicin da ke taso mishi. A gaggauce ta shirya ta yi gurin mom, kafin ta fito ta nufi motar shi. Sosai ta yi kyau cikin doguwar riga red atamfa da ɗan gyalenta, sai takalminta masu tudu. Sosai sai ƙyalli take, fatar ta na haskawa. Ƙirjinsa ya je masa nauyi saboda takaici. Adon da ta ciyo amma miskilanci yana shi magana. Tana shiga ya figi motar da ƙarfi, a tsorace ta kalle shi. Saboda ta lura tun da ransa a ɓace yake sosai. Mai da kallonta ta yi ga kayan jikinta, ta ga babu inda ta saki jikinta a waje, don ta san irin wannan fushin yake duk sanda hakan ta faru. Har suka isa gidan gudu yake yana tsayawa ya watsa mata wani kallo, da sauri ta fita ya figa ya wuce. Cikin sanyin jiki ta shiga harabar gidan tana ganin motar Alhaji Manga, gabanta ya buga. A falo ta tarar da su duka, Alhaji Manga ya tsaya yana zuba Anti Kubura rashin mutunci. Akan ta ki faɗa mai gaskiya. Ganin Shukura ya sa ya saki fuska yana faɗin, na ɗauka ba za ki zo ba. Kallon mamaki take masa don ita ba ta san da wani za su haɗu ba. Har ya kusan fita unguwar ya ga wayarta ta manta, ya rintsa ido cikin ɓacin rai don ko san ganin wayar baya so. Juyowa ya raya ɓace ya koma gidan, a waje ya faka motar ya fito ya nufi cikin gidan. A maƙoshi ya sallama amma ba wanda ya amsa, duk ba su lura da shi ba. Numfashinsa ne ya ɗauke saboda nauyi da dannewar zuciya duk sakamakon wani shirgegen Alhaji da ya tsaye suna fuskantar juna da matar shi har yana ƙoƙarin riƙo hannunta. Anti Kubura ta yi saurin tarewa tana faɗin haka, haba Manga. Ka sani fa Shukura matar aure ce yanzu, kuma ba ta nufin yanzu ƙetare iyakar Ubangiji. Auren cimma buri da biyan buƙata har wani aure ne da zaki min sharhi a kai, ke kuma Etu ba kuka zaki min ba, ki buɗe ki faɗa min me kike jira har yanzu baki aiwatar da abin da ake so tun. Kaga rufe ƙofar suka ji da ƙarfi, dukkaninsu suka juya a firgice. Wayarta ta hango a ƙasa, da gudu ta ɗauka ta yi waje tana kiransa cikin tsantsar tashin hankali. Tana fita yana barin wajen da mugun gudu a motar shi. Durƙushewa ta yi a wajen tare da sakin kuka mai ƙarfi.
Anti Kubura ce ta ƙaraso da sauri a ruɗe, ita ma ta riƙo ta cikin sigar lallashi. Fusgewa ta yi ta nufi cikin falon, ta tsaya gaban shi cikin takaici, rai a ɓace ta ce, "Alhaji Manga, yau ka ƙara gaza farin ciki ɗaya tak da ya rage min a rayuwa. Burinka ya cika, yau na koma ba ni da kowa a rayuwata. Don wallahi na san Imran saki na zai yi. Bari na tabbatar maka da wani ƙwaƙƙwaran abu. Ni Shukura na gama da kai, ba ni ba kai. Ba na buƙatar sake ganin ka a rayuwata. Idan ma ka yi hakan ne don aure na ya lalace na dana ci gaba da yi ma aiki, to ka yi kuskure, don ko da Imran ya sake ni ba zan taɓa dawo maka ba." Wayar hannunta ta wurga masa a fusace ta ce, "Ga sauran abinka da ya rage a hannuna." Juyawa ta yi a fusace ta fice daga gidan. Anafif ta isa gida ba ta tsaya ko ina ba sai bedroom ɗinta. Ta zauna a ƙasa bakin gado ta saki wani sabon kukan a hankali, don ta san Imran ba zai fahimce ta ba akan abin da ya gani. Tunda ya baro gidan gida ya dawo ransa kamar zai tarwatse da baƙin ciki. Auren manufa dama aka turo ta ta yi da shi. Ƙafa ya sa a fusace da kisanta tebul ɗin da ke falon shi ya watse ƙasa. Zama ya yi ya hau kai da kawo yana cikin zuciyarsa na ƙara nauyi saboda yadda yake ji game da ita akan ganin da ya mata gaba da gaba da jibgegen alhajin nan. Girgiza kai yawi yana cewa, "No, ba zan iya ɗauka ba." Bedroom ya shiga ya zaro biro da fefa ya hoto. Kasa ƙarasawa ya yi wurgi da takardar ya miƙe ya fice daga gidan gaba ɗaya. Jin kamar motsinsa ya sa ta miƙe jiki a sanye ta nufi bedroom ɗin shi. Tun a falonsa gabanta ya tsananta faɗuwa saboda ganin fasasshen gilas da ta yi a barbaje a ciki. Lokacin ƙafafunta rawa suke yi saboda fargaba, ba ta gan shi a bedroom ɗin ba ta juyo za ta fito. Idanuwanta suka sauka a kan farar takarda. Har ta juya za ta fice sai kuma ta juyo ta durƙusa ta ɗauka. Da bas dai zaman 'yan bori ba tare da ta shirya ba ganin abin da ke rubuce. Wanda ita tashin hankali bai bar ta ma ta gama karantawa ba. Har ta gano bai ƙarasa rubutawa ba, kuka ta nema ido rufe amma ya ƙi zuwa. Bata ma gama duba cikin takardar ba. Cikin jarumtar da ta tattaro ta miƙe, jiri na ɗibar ta, ta nufi bedroom ɗinta. Rubutu ta yi a fefa ta sako hijab ta fito, ga wani zazzafan zazzaɓi da ke cinta kamar ana hura mata wuta a jiki. Abin da ke tsaye yana ba flowers ruwa, Abu ta kira ta sunansa a hankali. Da sauri ya ƙaraso cikin ladabi ya ce, "Yes ma." Fefa ta miƙa masa ta ce, "Ka kai wa Nabila yanzu." Da sauri ya karɓa ya wuce, ita ma ta fice daga gidan. Tafiya take tana tunani mai zurfi don har lokacin kuka ya zuwar mata, sai nauyi da zuciyarta ta yi tsabar tashin hankalin da take ciki. A Daidaita Sahu ta nema tana tunanin ina ta dosa. "Hajiya, ina za mu je?" Samun kanta ta yi da kwatanta masa gidan Anti Kubura. Suna shigowa layin gidan ta hango mutane a ƙofar gidan. Mai Nafif na tsaya ta fito jiki a mace ta nufi Anti Kubura da take gefe tsaye. Tana tsiyayar hawaye. Ga Alhaji Manga tsaye yana zuba mata rashin mutunci. Kallon Shukura ya bushe da dariya yana cewa, "Yau kin ga ga ta nan na kora ta, sai ku yi gaba ku nemi wani wurin, kuma gida dai nawa ne na ƙwace tare da duk wani abu da na siya da kuɗina, don haka ku yi gaba, bana buƙatar ganin ku ko da a kusa ne." Ta uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna A Duniyarmu, wanda marubuciya Mamuji ta rubuta. Allah ya ƙara mata basira, amin summa amin.
Wata baiwar Allah daga Jidda ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.